Kamar dai yadda muka faɗa muku cewa akwai wasu shahararrun alamomi da za ka gani a tattare da mutum ka gane cewa son ka yake yi, sawa'an namiji ne ko mace. Za mu fara da ɓangaren mata. Dangane da ɓangaren mata, akwai wasu shahararrun alamomi guda huɗu da za ka gane mace tana son ka. Alama ta farko ita ce kunya. Idan ka ga mace tana yawan jin kunyarka, to alama ce daga cikin alamomin nuna maka soyayya. Alama ta biyu, kallo. Idan ka ga mace tana yawan satar kallonka, to alama ce daga cikin alamomin nuna maka soyayya. Alama ta uku, girmamawa. Idan ka ga mace tana matuƙar girmama ka, to alama ce daga cikin alamomin nuna soyayyarta a gare ka. Alama ta huɗu, furucin so. Idan har mace ta iya fara buɗe bakinta ta ce ma tana son ka, to tabbas kuwa son ka take, ba yaudara ba ne. A ɓangaren maza kuwa, su ma suna da wasu shahararrun alamomi guda shida da suke nuna cewa suna son mace. Alama ta farko, za ki ga namiji yana yawan kallon ki. Alama ta biyu, za ki ga yana yawan yi miki magana, har ma wasu lokutan ki je na cewa ya su mama. Alama ta uku, za ki ga yana yawan baki kyauta. Alama ta huɗu, za ki ga yana yawan tsokanar ki ku yi wasa. Alama ta biyar, za ki ga yana yawan zuwa gidanku ko kuma yana yawan zama a ƙofar gidanku. Alama ta shida, za ki ga yana canza launin muryarsa idan kuna magana. Allah shi ne mafi sani.